Salamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha na Gyaran Waya TV. Don Allah ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi zai ba da dama a sanar da ku da zarar an ɗora sabon bidiyo. Sannan ku yi like. Bayan kun yi like, sannan ku share, ku tura ma abokanku. Salamu alaikum masu kallon mu a wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Allah ya sa haka, amin. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, a daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun duk wani bidiyo da zarar an ɗora. Haka idan bidiyo ya burge ka, ka danna like, sannan ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. A yau darasinmu na yau, abin da zan nuna muku yadda za ku hana a turo muku saƙo a cikin WhatsApp ɗinku. Saboda a wani lokacin za ku ga cewa kuna da uzuri da yawa, amma za ku ga saƙo da zarar kun buɗe data za ku yi ta ƙoƙari ku ta shigowa, saƙo ta shigowa cikin WhatsApp, kuma ba ku da muradin wannan. Kuna so ku dakatar da shi. To sannan kuma mafi akasari idan za ka dakatar da shi, sai ka zo nan sama wajen kashe data sannan ka wannan. To ka ga misali in ka kashe data, duk wani application ba zai aiki ba sakamakon haka. To saboda haka shine zan nuna muku wani application wanda cewa za ku yi amfani da shi ku riƙa dakatar da WhatsApp ɗinku har sai lokacin da kuka ga dama ku kunna shi, sannan ku yi amfani da shi. Wanda kai kanka ba za ka iya tura saƙo ba, haka su ma wasu ba za su iya tura maka ba. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku wannan application ɗin. Abin da za ku yi da farko shine sai ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali kamar haka, kuka shiga cikin Play Store, abin da za ku yi daga nan sama wurin rubuta searching, wajen searching ɗin nan sai ku rubuta Post It. Post It. Kun gani? Abin da za ku rubuta sai ku tafi search. To idan kuka shiga za ku ga cewa ba nauyi gare shi ba. Duka 7.6 MB ne. Ku lura da kyau, za ku ga kusan mutum 500,000 suna amfani da application a yanzu, duk da yake ba wai ya daɗe ne sosai ba. Ga shi nan. Saboda haka sai ku danna install a kan shi. Misali, sai ku danna installing. Ku ɗan jira shi, network ɗin bai da ƙarfi. To yanzu ga shi nan ya fara installing. Kun gani? Yana installing. Ya gama downloading, yana installing. Kada dai ku manta ku danna alamar subscribe domin samun duk wani bidiyo da zarar mun ɗora. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, sannan ku tura ma abokanku don su ma su amfana. Wannan tasha tana koyar da ilimi ne. Yawwa, kun ga ya gama installing. Me za ku yi a gaba? Sai ku zo ku danna open a kan shi kamar haka. Ku danna open, kun ga yadda yake? Ga fuskar application ɗin nan. To abin da ya ce nan gurin, kun ga ya buɗe fuskar. Abin da za ku yi na gaba, sai ku danna pause it daga nan sama, gashi nan a sama, sai ku danna kamar haka. Ina so ku gane abin da nake nufi. Yanzu dai wannan tallan ne ya fito, gashi kamar haka. Kun ga abin da za ku yi? In kuna son ku dakatar da WhatsApp ɗin naku, sai ku zo ku danna nan gurin, sai ku kashe shi. Kun gani kamar haka? Ku karanta abin da ya karanta da kyau, sannan sai ku danna yes. Kun gani kamar haka? To WhatsApp will not have internet, but you can still use internet in other application. Ya ce wannan WhatsApp ba zai samu internet ba, amma za ku yi amfani da sauran application na kan wayanku ba tare da WhatsApp ba. Kun ga haka? Sai ku zo ku fita ku minimizing ɗin shi. Nuna muku abin da nake so nuna muku. Misali kun ga kamar haka. Yanda yake haka, bari mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu ku gani. Na nuna muku abin da nake so don ku gane. Za ku shiga WhatsApp ɗinku kamar haka. Kun gani? Yanzu muka shiga WhatsApp ɗinku kamar haka, kun ga yanzu misali bari mu shiga nan. Idan muka shiga, kun ga misali, ku lura da cewa idan kun gani sai in sa salam. Sai ku yi sending. Kun gani? Amma haka to babu dama, duk wani saƙo ba zai iya shiga, ba zai iya tafiya ba. Haka nan kai kuma, kai ma ba saƙon da zai shigo maka. To ta wannan hanyar za ku yi amfani ku ga cewa kun dakatar da WhatsApp ɗinku. Sannan idan kuna so saƙo ya ci gaba da shigowa, haka zalika za ku dawo cikin application ɗin naku. Kun gan shi, ga logon shi na rubuta off a kai, sai ku danna kan shi misali kamar haka.
Idan kuka danna kan shi, kun gan shi nan, za ku shiga cikin shi kamar yadda muka bi wannan process na farko ɗazu. Wannan talla ne, sai ku rufe shi. Kun gani, haka za ku shi kenan. To ta wannan hanyar ne za ku yi application automatic if will not have permission, but you can generate this. Shi kenan, ta wannan hanyar za ku bi ku dakatar da duk wani saƙo da zai shigo cikin application ɗinku. Da Allah, idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku tura ma abokanku. Idan wurin da na kuskure kuma, da Allah ku yi haƙuri. Ajizanci ne ɗan adam. Na gode.